Ƙungiyar likitoci suna da ƙungiya, kuma akwai ma wato ma'aikata ta gwamnati, Medical and Dental Council ake ce mata. Har kotu suna kai likitoci. To amma wane ne likita? Shi yasa ɗazu na magana na ce likita a cikin baka.
Kwarai da gaske.
Idan mutum ba likita ba ne, misali ya yi horon jinya ne ko ya yi horon wajen gwajin jini, wanda kuma watakila security ne, wanda a zahiri yanzu yadda muke a Najeriya, kowanne a cikin waɗannan yana ɗan tsallaka katanga a shiga wani aikin da ba na mutum ba. To idan aka zo aka ce likita, kuma mu a matsayin a watakila a yadda muke yanayin rashin lafiyar mu, duk wanda yake asibiti a unguwa ka ji ana ce mutum dokta, dokta, da mutum ya sa ɗan farin rigar nan, dokta ne kawai. To wani sai ga in ya ga akwai waɗansu a gurin, sai baya so a kira shi hakan, sai ga yana ɗan nokewa. To wane ne ya yi aikin? Shine kuskuren ko kuma shine abin tambaya. Idan aka tabbatar likita ne ya yi haka, to abin da ya kamata in aka kai kara, saboda ka san abin da na faɗa, na yi magana cewa imani ya yi mana yawa. Yawwa, idan aka kai kara aka ce ai ba a yadda ba, to ai takan kai fagen da ko tono wannan mamacin za a yi daga kabari a sake bincika shi, ana yin wannan. To amma yawanci saboda ba mu cika son rasuwa dai, mun riga mun sani kawai kaddara ce ta Allah da sauransu, yawanci sai a ce ai a bari kawai shi kenan.
To likita, Anan zamu iya cewa kenan ana samun sakaci daga wanda suke jinyar mara lafiya, maimakon kila mu ce imani ya musu yawa sun sallama komai.
Akwai sakaci.
Wannan sakaci kenan.
Definitely. Yawwa, da sakaci da kuma haƙuri.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.